Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Mahmud Lalo. Ƙasar Jordan ta ce idan har Isra'ila ta ɗauki wani sabon matakin tilastawa Falasɗina ficewa daga Gaza, hakan zai tsindama yankin cikin ƙangin rikice-rikice. Ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya ƙara da cewa tushe hanyar hana aikawa da kayayyakin agaji da Isra'ila ta yi zuwa yankin Gaza ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa. Isra'ila ta ba ɗaukacin al'ummar da ke zaune a arewacin Gaza zuwa safiyar jiya Asabar kan su fice daga yankin su koma kudanci, yayin da ake fargabar tana shirin ɗaukan matakin kutsawa cikin Gaza don kawar da mayaƙan Hamas. Amma ta ce ta bar wasu hanyoyi biyu a buɗe har zuwa ƙarfe 4 yammacin yankin don mutane su fice daga yankin na Gaza. A cewar ministan, matakin soji da Isra'ila ke ɗauka akan Hamas na halaka fararen hula da babu ruwansu, lamarin da ya ce zai haifar da cikas ga tsaron Isra'ila. A gefe guda kuma, al'ummar Yahudawa da ke zaune a wajen Isra'ila sun yi taron addu'o'i a wuraren ibadunsu a ƙarshen makon nan, bayan da mayaƙan Hamas suka kai hari kan Isra'ila, harin da ya haifar da sabon rikicin da ake ciki. Malaman Yahudawa sun jagoranci addu'o'in neman zaman lafiya da kuma nuna alhinin abin da ya faru, yayin da aka tsaurara matakan tsaro a wuraren ibadar. A birnin Pittsburgh da ke jihar Pennsylvania a nan Amurka, ɗaya daga cikin malaman Yahudawan ya kwatanta harin na Hamas a matsayin wani lamari da ba kawai ya shafi batun siyasar yanki ba ne. Pittsburgh na ɗaya daga cikin biranen da ya fi fama da matsalar nuna kyama ga Yahudawa a tarihin Amurka. A birnin Washington DC, jerin motocin 'yan sanda sun yi danda zuwa ƙofar wani fitaccen wajen ibadar Yahuda da ake kira Adas Israel, inda limami Aaron Alexander ya jagoranci addu'o'in samun zaman lafiya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira da a tabbatar an kare lafiyar fararen hula a yankin Gaza da Isra'ila. Blinken ya yi wannan kira ne yayin da yake ci gaba da ziyara ƙasashen yankin Gabas Tsakiya da wajensa, zumar ganin an kauce wa yaduwar rikicin Isra'ila da Falastinu.
We discussed in detail our efforts to prevent any act, state
Blinken kenan yayin taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da Prime Minister Qatar Muhammad bin Abdulrahman Al Thani yake cewa mun tattauna kan yunkurin da muke na ganin wata ƙasa ko wasu ba su ja daga a wannan rikicin ba. Sannan muna aiki tare don ganin an sako waɗanda ake garkuwa da su.
Intensively together to secure the release of hostages.
Sakataren harkokin wajen Amurkan ya kuma gana da ministan harkokin wajen Saudiya Yarima Faisal bin Farhan a birnin Riyadh kafin ya yada zango a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yayin da yake yunkurin ganin an agazawa fararen hular da rikicin ya ritsa da su. Ya kuma kira takwaran aikinsa na China yayin da Falastina ke ta faɗi tashin ficewa daga arewacin Gaza da dakarun Isra'ila ake tsammanin suna shirin kai wa samami. Waɗannan matakai na diflomasiya da Blinken ke ɗauka ya ƙara nuni da irin damuwar da ƙasashen duniya ke nunawa kan yawan fararen hulan da rikicin zai shafa da kuma yiwuwar daɗewa da za a yi ana gubza faɗa yayin da Isra'ila ta umarci al'ummar Gaza su koma kudanci. A gefe guda kuma, mayaƙan Hamas suke kira ga jama'a da kada su je ko ina, su zauna a gidajensu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da Prime Minister Holland Mark Rutte sun kai ziyara tashar jirage da ke Odessa a tekun Bahar al-Aswad, inda suka sha alwashin ƙara inganta matakan kare sararin samaniyar Ukraine da kuma samar da hanyoyin da za a gudanar da ayyukan jin kai don a samu damar fitar da hatsi. Zelensky ya ce Kiev na aiki tuƙuru wajen ganin ta ƙara asasa matsayinta a yankin Bahar al-Aswad domin ta samu damar ci gaba da fitar da abincin, wanda hakan zai ƙara tabbatarwa da ƙasar samun kuɗaɗen shigarta. Ukraine ta zayyana yadda Rasha ta riƙa kai hare-hare kan ababen more rayuwar jama'a da kuma hanyoyin da aka samar don fitar da hatsin bayan da ta yi watsi da wata yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan ba da damar safarar abinci daga yankin a watan Yuli.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa.
Da sunana. Alhamdulillah, amma Allah godiya. Kai ni yanzu kasuwa ba abin da ban saida. Ina zuwa Mai Ado ina siyo mataloli, ina kawowa kwai da lemu na budo'i, kuma ina zuwa Murya ina karan dina, ina zuwa Gada ina ka albasa, Dogo ina zuwa ina kawo yan awaki haka da icce. Ka ba dai abin da ran saida, duk abin da muka gani kawai akan hanya ɗaukowa miki.
Eh, ai na gani ga shirin wata ki tabarkalla a cike take ga tana. To yaya haraka kasuwa take?
Haraka da alhamdulillah za a ce an gode wa Allah. Gaskiya kasuwa ba yadda ba ta yi. Yau a ji daɗi, gobe a juya.
Yanzu wannan kayayyakin duka ke kike kawo su?
Ni nake kawo su.
Yaya ne kike kina kawo su?
To, muka siyo kaya da kasuwa muka taho muka yi lodi, matsalan mu hanya ce matsalan mu. Yi mana cije-cijen hanya.
Wasu kuɗaɗe da ake biya a hanya?
Kwarai ku akwai kuɗaɗe, in dai hanya Mai Ado ce akwai kuɗaɗe da ake biya. Muna biyan 2,000, muna biyan 2,000, kan mu zo gida muna biyan wala wajen 5,000 5,000. To wajen hanyoyin wannan ne dai na ƙauyuka, karta ce dai in kana da alhamdulillah shi kenan, babu wani cije. Eh, karta da ce ba. Ce matsalar mu kaɗai.
Kamar su icce ma da kike ka babu wani matsala?
Ice ba matsala. In dai kai fafiyan kan kai da yar takardar ka shi kenan, i takardar ice akwai ta da ake yi.
Ina da takardar.
Ina takardar ice. Eh, kana iya ɗaukan ta sati, kana iya ɗaukan ta wata. In ka biya baka da matsala.
To yaya batun ciniki?
Ciniki ana samu alhamdulillah. Duk tunda in kai ɗauko kaya kamar ladi na Mai Aduwa kan subdu ka saida kuma ya ka koma. Haka nan ne akwai kasuwa ana samu.
Yanzu wannan buhunan sidahun da na gani da su hada su dankali nake gani ga sunan da su doya duka daga Mai Ado ne kike kawo?
Daga Mai Ado nake kawo su. Iman kana iya ɗaukowa hayar mota gaba ɗaya da kai har kayanka, kuma wata ran muka ɗauko da mutane. Haka nan muke tawowa, muna tawa da komi da komi.
To ya tsarin cinikin naki, kamar kawai zawa ne ake a saya a baki kuɗi hannu?
Eh to wasu suna ɗaukan na sati, wasu ko kuɗi hannu suke ɗauka. Eh, suka biya suke ɗauka. Wasu ko na sati wannan a kai tsaye za su zo su baka kuɗin ka su ka wannan ka saida musu sayi.
Kenan kina yin cika biya na sati?
Ina yin cika biya na sati.
Ya ne ake cika biya?
Cika biya muka zo ran ladi war haka tun muna gida. Mun sha ruwa, mutane mata sun zo, kowanne ya ɗauka ya je ya saida, subdu kuma ya kawo kuɗi. Subdu ake balas da daddare.
Kenan kowace kasuwa ranan da take kasuwa garin kike zuwa?
Eh, kowace kasuwa ranar da take kasuwa nake zuwa. In Gada ce in tai ran Litinin, Dogo in je ran Laraba, Mai Ado in je ran Ladi, haka nan ne. Murya in je ran Ladi. To wata ran in je Murya, wata ran in je Mai Ado Ladi. Eh, ina rarraba. In na je Mai Ado wannan satin, satin gaba in tai Murya, haka nake.
To kamar wani irin matsaloli ne kuke cin karo da su, musamman ma kamar?
To ɓangaren bashi gaskiya akwai matsaloli tsakaninmu da mata 'yan uwanmu. Inda in ka zo daga kasuwa a zo ana maka dariya, a amshi kayanka, tabarkalla bismillah, kamar yanzu yanzu za a ka maka. Shiru sai ka ji babu. In ka nema ma macen wata ran ta gaya ma magana, ana sa matsaloli gaskiya. Kai wani abin sai Allah kawai.
Wannan shine ma yake kawo muku kamar ragewar jari ko?
Kwarai kwa, shine ma yake kawo matsalar jari. Tunda yanzu a ce yana da 200. Eh, jika 200 na fara zuwa Mai Aduwa. Daga nan kan wata insha Allah ya ka ganta jika koma jika 20. Saboda matsalar bashi. Sai dai kana da jari na kirki wannan, ko kana da mai taimaka maka ne so a riƙa taimaka maka, haka ne. Gwan kake samu ka tashi.
Yanzu wannan iccen kan iccen naki kamar nawa nawa kike saida su, da wannan tuluna ga randuna duka nawa nawa kike saida su?
Eh to kan ice muna saro shi dala 80 80, mu zo mu saida shi jika jika. To shi kuma tuluna muna ɗauko randuna a dala 60 60, mu zo mu saida su jika jika su ma. Jika jika muke saida su. Tulu kwa dala 40 muke saro su mu saida 100 100. To su dai cije-cijen dakon su ne, sabke da ɗora shine matsalar tulu da randa.
Wannan kuma da nake gani kamar kayan yara ne, halawoyi ne na yara da biskit da sauransu suma.
Su ma haka nan muke saro su. Su wannan daga Mai Ado muke ɗauko su. Sashe sashe ne, in ka ɗauko sashe a dala 100 ka saida 150.
Kika ce kina sayar da dabbobi ko?
Kaji ne, ina kawo zabbi, ina ka kaji, kuma ina ka 'yan awaki. Zabuwa dai armi haka mata da namiji ina saro su jika 5, in zo in saida su jika 10. Eh, kaza da zakara ko ina saro su jika 3, in zo in saida su jika 5.
Kuma suna sayuwa, suna karbuwa?
A suna sayo, alhamdulillah, bare gabanin sallah wannan muna samu wallahi. Ko ɗaɗari ka baka jin shakkun komi, saiwa suke.
Kuma kin daɗe kina wannan kasuwanci?
Wallahi na shekara 5 ina yin wannan kasuwancin gaskiya. Na shekara 5 tunda na gane, kuma gaskiya ban na zama.
Ana samun alheri?
Eh, ana samu, sai dai bashi ne matsalar mu. Ana samun alheri. Wallahi ana samu. Sai dai bashi.
Ya Audu.
Su malama ya haga kike kina ɗaya daga cikin mata 'yan kasuwa na nan jihar Damagaram.
Kasuwa ta dai Girgir nake zuwa. Girgir nake zuwa, kuma yanzu a shekara 3 zuwa 4 ban je ba. Ina nan baya ban da kayan Girgir. Wata kasuwa ce ake ce mata Kariya. Da Girgir muke zuwa, kuma nan Kariya kin da karamar kasuwa ce, kuma sai Allah mata albarka. Yanzu shekara 4 zuwa 5 a nan nake cin kasuwa.
To kamar Girgirkin da kike zuwa, su me kike siyowa?
Mu so ice, mu so nono, mu so cuku, mu so dungulan shanu. Sai da kayayyaki biya suka biya da sauransu. Duka daga can muke kawowa.
To ya kasuwa take?
A da albarka. Don ma dai yanzu an yi yawa. Eh, yanzu kasuwa an yi yawa. Da aka ci riba kasuwa. Yanzu mun yawa, a sa albarka dai ba kaman bada.
Yaya ciniki?
To ciniki alhamdulillah, kai bana babu ciniki. Kawai sai dai yin asiri. Wallahi babu kasuwa, ta komai ma babu kasuwa.
Kamar yanzu daga ina da ina ake zuwa ana sayan kayan naki, su iccen, su sauran kayan da kike saida?
Ake kaman daga nan a zo guna a siya? Wallahi babu daga inda ba a zauwa. Sabon Gari, birni, garin Mala, ta walala, har banda an san da wannan sana'a ta. A zo a sai dingule, a zo a sai nono, a zo a sai ice, ta kuɗi duka. In duka yi nake. Wallahi.
Kamar shi wannan icce kina kawowa, manyan motoci ne kike kawowa ko kwa?
Manyan motoci ne ke kawowa. Eh, na ice ba. Wallahi.
Can kike sarawa?
Daga can nake sarawa in ɗoro ma mota.
In kika ji daga can dama akwai masu tara miki ko ya ne?
Akwai masu tara mini, kuma akwai motocin da suke kai kaya Difa. In suka sauke ne kuma suke ɗauko mu. Wani mun shekara 10, wani ya yi 10, wani mun shekara 7. Ko muka bar kayan namu muka je kasuwa da Laraba, muka je muka tawo mu, muna gida ake kawo mu.
To shi iccen kaman ya ne kike saida shi? Kashi kashi ne kike ko kuma a'a mota mota ne kike saida ko ya ne?
Muna saida kamar mun ɗauko shi a mota, muna saida layi layi. Layi in ice iya tsada muna saida jika 60. In ice kamar yanzu rani ne, jika 50 muke saida layi guda, ko mu yi kishin jika 4.
Kuma kina ana miki waskare?
Eh, ana wasa min nima, kuma ina saida a gida ba. Kamar 20 zuwa 50 zuwa 100 muna saida.
A kamar wani irin matsaloli ne kuke cin karo da su a cikin irin wannan harka ta kasuwanci?
To wallahi ni dai bani da matsala a tare da masu gandun daji, bani da matsala gaskiya.
Kina da takardu?
Ina da takardu na ice. Eh, bani matsala tare da su.
To kamar wajen ciniki biki da matsala, kamar ya ne kike cinikin naki? Kawai mutum ya zo ya baki kuɗi ne ya saya, ko kuma akwai wasu suna ci a ci wannan cika biya su ba da bashi da sauran suke biki wannan tsarin?
Wallahi na muna cika biya, muna bada. Wani ya cinye ma ya cinye abada. Wani ya baka, haka ne. Eh, wani ya zo da kuɗin shi kuma ya siya.
Kina ana samun matsaloli na bashi?
Muna samun wala matsaloli. Yi wala na bashi. Mutum ya zo ya ɗauka ya ce ya kama, baka ƙara ganin shi. Wani ya bada, wani bai ya bada ba.
Kamar ya kike ganin mata wanda bisa son yin sana'a? Za ki ga gashi nan yanzu sai a ga kamar mata ba sa iya yin wata sana'a ba. Kamar yanzu wannan sana'a da kike, mota kike shiga a kawo miki manyan motoci na ice, a kawo miki bididdika na mai da nono da sauransu, kamar me za ki iya ce ma sauran mata wanda har yanzu ba su gane sana'a ba?
To, mu dai yanzu dai yara mata muna jan hankalin su, ko ba haka ba? Muna ta ku koyi sana'a. Ita sana'a gaskiya ba ya ka tsaba namiji ya baka.
In dai kana sana'a, in dai shi namijin wayayye ne, kai ya hana matar shi sana'a. Sana'a karuwa ku ce ta ku duka.
Kenan wannan sana'a an ci ribarta, an ci amfaninta sosai.
A mu sana'a mun ci ribarta. Tunda mu da muka fara ta maza mu muka tambaya. Za mu shiga wanda za mu shiga kasuwa, suka ce Allah kiyaye, Allah ba da sa'a. Kuma ga shi yanzu muke ga walala abin. A mun ci amfani.
An sama.
A mun gode, mun gode. Kuma yaran matan suke zuwa muna kwatanta musu. Mu ma da muka sha wuya, amma da muka yi haƙuri tun ban mu zarin mu je mu so kuɗin bai koma ba, ban ma wasu har koma miki. Ana haka ana haka muka ciyo kan kasuwa. Yanzu abin gaskiya masha Allah an gode, amma bana gaskiya babu kasuwa. Bana duniya da kaci. Rashin kasuwa ta duniya da kaci. Gashi azumi ya zo, ga rani, ga babu ciniki, amma yanzu gaban nan mu damina ce za ta kama, layya ce za ta zo insha Allah. Kowa Allah zai ba shi baki da ban shi.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Sunana Pastor Ɗanladi Jeji. Wannan karin da muna ciki, nasiha da zan ba mutane ita ce: bari kowa ya yi biyayya ga mahukunta, gama ba wani mai iko sai dai yarda Mai Duka. Mahukuntan da suke nan kuwa naɗin Mai Duka ne. Saboda haka duk wanda ya yi wa mahukunta tsayayya, ya yi wa umarnin Mai Duka kenan. Masu yin tsayayyan nan kuwa za a yi masu hukunci, domin kuwa mahukunta ba abin tsoro ba ne ga masu aikin nagari, sai dai ga masu mugun aiki. Kana so kada ka ji tsoron mahukunci? To, sai ka yi nagarta, sai kuwa ya yabe ka, domin shi bawa Mai Duka ne don kyautata zamanka. Amma in kai mai mugun aiki ne, to ka ji tsoro, don ba a banza yake riƙe da takobi ba, ai shi bawa ne na Mai Duka, mai sakawa mugun da fushi. Saboda haka wajibi ne ka yi biyayya ba domin gudun fushi kadai ba, amma domin lamirin kuma. Shi ne ma ya sa kuke biyan haraji, don su mahukunta ma'aikata ne na Mai Duka, suna kuma yin wannan aiki a koyaushe. Ku ba wa kowa hukuncinsa, masu haraji harajinsu, masu karɓan kuɗin fito kuɗinsu na fito, waɗanda suka cancanci ladabi ladabi, waɗanda suke cancanci girmamawa girmamawa. Kada hakin kowa ya zauna a kanku sai dai na ƙaunar juna, domin mai ƙaunar makwabcinsa ya cika shari'a kenan. Nasihan da zan ba wa mutane kenan a ikkilisiya na. Bari kowa ya yi biyayya ga mahukunta, gama ba wani mai iko sai da yardar Allah. Mahukuntan da suke nan kuwa naɗin Mai Duka ne.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Kamar yadda muka yi alkawari a satin da ya gabata, shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai ci gaba da tattaunawa akan acid peptic disease. Idan za a iya.
Iya tunawa, a satin da ya gabata, Dr. Muslim Bello Katagum na asibitin Ni'ima da ke jihar Bauchi ya yi mana cikakken bayani akan APD da abubuwan da ke haddasa su, alamun su da ma irin gwaje-gwajen da ake yi don gano irin waɗannan cututtuka. A wannan satin, likita zai ci gaba da yi mana bayani kan mutanen da suka fi kamuwa ko kuma cin karo da irin waɗannan cututtuka na APD, wato acid peptic disease. Likita, gare ka.
To gaskiya dai bincike ya nuna cewa kowa zai iya kamuwa da wannan cututtukan, sai dai bai cika faruwa a shekaru na yara ba, musamman da suke shekara 18 ko 20 yayi ƙasa. Yawanci daga shekara 25 ne ya sama akan same shi, kuma bai ma cika faruwa ga wanda suke shekara 60 ba. Yawanci wannan shekarun 25 zuwa 30, 40, 50, 60 ya fi aukuwa. Sai da wani gudu ba hanzari ba, ga yaran da suke zuwa asibiti ake yawan ba su diclofenac ko kuma ibuprofen ko kuma indomethacin, musamman suka zo da zazzaɓi ko na makamancin haka, har ake ɗaura su akan magungunan ko da shekaran su 10 ne ko 12 ko 13, ba abun mamaki ba ne a gaba samu irin wannan cuta na acid peptic disease, saboda already an fara ba wa shi wannan Helicobacter pylori infection din dama tare da shi mucosal lining din jikin mutum, wato ta tumbin mutum kenan, ko kuma hanji ya fara dan ɗaye, wato na ɗaye wanda yake yin nan, to zai iya jawowa a lot of other conditions kamar irin su bacteria din su shiga gurin har sai su fara replicate, wato sai su fara girma, su zo su fara cin gurin tun mutum yana yaro. Sai ga ɗan shekara 18 ko 17 an kawo shi yana da irin wannan ulcer din, sai ka rasa ta ina ya samu. Duk da dai akan iya yin gado, amma kuma ba wani babban bincike da ya nuna haka, kamar yadda ake cewa ma gajiya yana iya ɗagawa ga wanda suke da shi. To shi ma dai wannan bayani ne on its own, amma kuma bincike ya nuna kan tabbas in yi yawa mutum baya samun hutu, baya samun damar cin abinci, har abincin ya kasance ya narke a cikin shi, ya zo ya fita ta bayan gida, to shi ma yakan iya ɗaga wannan cuta na acid peptic disease din.
To likita, ko za ka iya kwatanta yawan mutanen da ake samu da irin waɗannan cututtuka, musamman ma a nan Najeriya?
Gaskiya yawan samun mutane wanda suke da irin wannan cututtuka a Najeriya suna da yawa. Kamar da muka sani, muna da akalla population mutum miliyan 220, so ba abun mamaki ba ne mutum miliyan 70 zuwa 100 ma suna da shi. Sai dai wa'insu nasu yakan tashi kowane rana, wani sati sati, wani wata wata, wani kuma har ya kai kusan wata 6 ko shekara, ga musamman wanda suke kiyaye abubuwan da ya kamata a ce sun kiyaye, suke shan magani, to ba dole tashi ba. Kamar yadda na faɗa ne, ai kusan rabin duniya suna da irin wannan H. pylori a jikinsu, amma ba shi yake nufin suna da cutan ba. Amma ba abun mamaki ba ne ya kasance cewa mutum bayi da cutan kuma amma yana da wannan acid peptic disease din. To sai za ga kowane kusan mara lafiya in ya zo maka asibiti sai ce maka yana da ulcer, not knowing that ba dole ulcer yake da shi ba, za ta iya wani cuta ne mai kama da ulcer, ɗaya daga cikin wanda na faɗa din. Shin esophagitis ne, gastritis ne, duodenitis ne, ko kuma Zollinger Ellison syndrome? So duk wannan ba mu san mu sani ba. Amma wani gudu ba hanzari ba, wani ma yakan iya zuwa da wani alama daban wanda ba su yi kama da ulcer ba, sai ce maka ulcer ne. Alal misali, yanzu muka ɗauka akwai wanda suke da pancreatitis, akwai wanda suke da hepatitis, akwai wanda suke da enterocolitis, akwai wanda suke da enteritis, akwai wanda masu colitis, akwai wanda suke da peritonitis, akwai wanda su pyelonephritis, irin su cholecystitis, cholelithiasis, nephrolithiasis. Duka wa'innan in mutum ya same shi a jikin shi sai ce maka yana da ulcer. So in likita bai tsananta a bincike da kyau ba da gwaje-gwaje, to sai ya kasance ƙarshe ya ba ma mutum maganin da bai kamata a ce ya sha bashi, ko mutumin already tunda har likita ya bashi magani, to fa sai ya fara samun wannan belief kan akan cutan da yake da shi din kenan, wanda kuma ba wai hakan yake nufi ba. To sai sa mutum yana da kyau in ya zo asibiti kada ya ce ga cutan da yake da shi na ulcer, a'a, ya bari sai likita ya tabbatar, ya duba, ya gani da kanshi. In ba haka ba, at last ba kuma ake wani yana da kidney stones ne, to sai ya zo ya bashi kuma maganin ulcer. So ko kuma abin ya yi muni, ba abin da yake shi ma muni shine mutumin da ya zo da angina pectoris, wato wani tsananin ciwon ƙirji ne wanda shi ma zai kama da ciwon ciki saboda irin yanayin motsin wannan ciwon ƙirjin, wanda kuma yawanci ya fi a nuna alamu akwai matsalan zuciya, wani abu shi myocardial infarction kenan ko heart attack da aka sani. To likitoci da yawa da wanda ba su tsananta a bincike ba sai ga sun maka wa mutum maganin ulcer. To shine kuma inda ake iya samun wannan problem din heart ɗin nan, kaga ya dinga damun mutum continuously, mutum ya ki shan maganin ulcer amma kuma bai warke ba, saboda ba dan komai ba, mutumin da ya zo asibiti sai ya na da ulcer, shi kuma likita sai bai bincike da kyau ba, sai ya bashi maganin ulcer, not knowing that angina pectoris ne wanda yake ƙoƙarin causing myocardial infarction ko kuma costal chondritis ko kuma other condition din da babu dangin iya balle na baba, wanda ko ka ba da maganin ulcer ba zai taɓa yin aiki ba.
To likita, daga ƙarshe wace shawara zaka ba masu sauraron mu kan Yadda za su kare kansu daga cin karo da APD da ma sauran cututtuka baki ɗaya.
Daga cikin manyan hanyoyin da zan ba da shawara na kariya su ne ga wanda aka tabbatar da suna da irin wannan acid peptic disease ɗin da na lissafo a baya, musamman gastric ko kuma duodenal ulcer, to gaskiya babban daga cikin su sune su yi haƙuri su kiyaye abubuwa kamar haka. Na farko dai shine ga wanda za su yi azumi ta kama dole, to su tabbata sun sahur mai kyau, kuma kar su tsananta su ce dole sai sun yi azumin, saboda already in mutum baya da lafiya, Allah ya riga da ya kawo masa sauƙi, to kada ya ce zai tsananta wa kanshi. Na biyu kuma shine duk abinci da ya kasance akwai tsami a ciki, ko yaji ko maiko ko kuma gas, wa'insu ma sun ce har da wake, sai a yi haƙuri da cin su gabaki ɗaya. Amma in mutum ya ce zai ci ko da kaɗan ne ma, to ba mamaki ba ne zai iya fama masa wannan ciwon, kuma zai iya fama mata wannan ciwon har sai an zo asibiti a zo a ta fama. Sai na gaba kuma, yawan shan ruwa mai tsafta yana taimakawa matuƙa, kada ya kasance ana shan ruwa kowane iri, saboda in ya kasance mutum yana da wannan ulcer din ya zo ya haɗu da typhoid, sai abin ya zo ya yawa, ga ciwon ciki na ulcer, ga ciwon ciki na typhoid, sai zo ya ɓata mutum ciki, ga gudawa, ga amai, ga zazzaɓi, ga tsananin ciwon cikin, kuma a zo a ta ba da magunguna masu yawa, a ta kashe kuɗi, wanda kuma eh aka samu lafiya, amma kuma ba sai an kai ga haka ba. So jikin manyan manyan abubuwan in dai aka kiyaye wannan, to da Allah subhanahu wataala sauran ma za su zo da sauƙi. Amma in dai ba a kiyaye ba, aka ce za a ta shan magani ne zalla, to fa akan samu resistance na wa'innan magungunan da ake sha. Daga cikin magungunan kuma kun san akwai irin su proton pump inhibitors, muna da H2 receptor antagonist, muna da antacid, muna da irin su prostaglandin analogs, muna da other ones irin su mucosal barrier fortifiers, muna da wanda su aikin su sai eliminate wannan Helicobacter pylori infection ne, wanda wata rana in ya kasance cewa ta kama dole maganin da muke bayarwa ba su yi aiki ba, to fa har sai an je ga ana yin fiɗa wa mutum, wato surgery kenan, wanda shine zai iya taimaka gurin cin nasara. Daga cikin iri-iren wannan surgery din akwai irin su vagotomy. Vagotomy shine yayin da aka datsar da jijiyar da yake kawa wannan acid din da in yayi yawa yake fama ciwon da mutum mai ulcer yake da shi. So kun ga aka datsar da wani acid din ba zai na zuwa da yawa ba, zai kasance ba zai na zuwa ba kwata-kwata. To hakan kenan zai sa insha Allah ga wanda yake da tsananin ciwon ciki irin wannan ulcer din ya zo ya rage samun kuma ya bari kusan ga baki ɗaya. Akan irin su pyloroplasty, wanda yakan taimaka gurin ƙara faɗaɗa wato ainihin sashi na hanjin mutum dan abinci yana wucewa nan ga yadda kare yana takura, yana taɓa ciwon, yana fama ciwon. Akan irin su gastroenterostomy, akan irin su wani abu shi subtotal enterectomy, wanda shi ma duk dai aiki ne ake daban-daban kala-kala dan ganin ya za a yi a ci nasara wurin shawowa kan wannan matsala na ulcer din. Daga cikin ayyukan kuma su ne kamar haka: dan a samu ne a tsayar da acid din, ko a rage yawan acid din, ko kuma ya kasance an rage ƙarfin acid din, ko kuma a cire shi ga baki ɗaya, ko kuma inda ciwon mutum ya ji za a yi a sa abun da zai rufe wannan ciwon ya rage zafin ciwon. So ɗaya daga cikin magungunan kenan. To amma kuma aka lissafa da yawa daga cikin su ba sai an kai ga haka ba, in dai mutum ya kiyaye abubuwan da na faɗa, kuma insha Allahu ta'ala sai ga abin ya zo da sauƙi wa mutum ga baki ɗaya.
Shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma da haka muka zo ƙarshen shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, likitan da muka kasance tare da shi a cikin shirin Dr. Muslim Bello Katagum, ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar ke cewa rigakafi ya fi magani, mu huta lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe kuke so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da sakonninku ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Matasa a Duniyar Gizo. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku, a wuni lafiya.